TV a kafar YouTube, dandalin YouTube, don samun wanzajjen zajar alaban daban don tattaunawa kan aure, ta yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan ƴaƴan dandalin YouTube don samun wanzajjen zajar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa. TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa. Rawa 2348050249130. Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya. Jaiz TV, dan na ƙuri'arka, latsa jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa.
Akwai shafa akan safa, ya halatta. Akwai shafa akan ainihin wato takalmi, amma ba kowane irin takalmi ake shafa a kansa ba. Na farko dai, duk wanda ya sa safa ya halatta ya shafa akan safa in ya zo alwala, ko lokacin sanyi ko ba lokacin sanyi ba. Amma da sharaɗi, idan za ka saka safa har ka yi shafa a kanta, to sai ka fara yin alwala. Bayan ka yi wanka sai ka yi alwala, ka shafa mai a jikinka da alwalarka a lokacin, sai ka ja safarka sai ka saka. Za ka fita gida kenan. Haka idan ka zo sallar azhar, to ba sai ka yi shafa ba, sai ka yi wanke ƙafarka ba, kawai ka shafa safar. Kuma yadda ake shafa safar, kamar nan ne hannu, a nan ne ƙafa, kawai iya saman ƙafan ake shafa haka kawai, shikenan. Iya sama kawai in ka shafe haka da hannunka guda ɗaya yayi. Ka shafe nan, ka shafe iya bayan dunduniyar, banda ƙafa, banda ƙasa, ba sai an shafe ƙasa ba. Kana da dama ka yi kwana da yini akan shafar safa, yawmun wa laila. Amma in ya wuce kwana ɗaya to ya karye, sai ka cire safan nan ka sake jaddada alwala ka mai da ita. Wannan in mutum a zaman gida yake kenan, kana gida kana harkokinka. Amma in kana tafiya, to ya halatta kai kwana 3 da yini 3 kana shafa akan safarka, sai dai in janaba ce ta kama ka kai wankan janaba kuma. Amma dan ka yi bawali ba komai, dan ka je ka tsuguna a ban ɗaki ka fito ka zo alwala, shafa akan ta kawai ka wuce. An fahimci wannan? In matafiyi ne kwana nawa? Kwana 3 da yini 3. In kuma mutum a zaman gida yake, kwana 1 da yini 1. Wannan sunna ce kuma hadisi ne sahihi ingantacce. Har ma malamai sun yi littafai almasu alal jawrabaini, shafa akan safa. To haka takalmi, akwai takalmin da ake shafa akan sa kiyasi kamar huffi. Akwai huffi, takalmi ne ake sa shi na fata ko na leda ko na shi kuma yana rufe kafa gabaki ɗaya da idon sawu. Yanzu kamar irin kwabashu safa ɗin nan wanda ya rufe har idon sawu, kirif mai igiya ko mai zip, ka tabbatar yana da tsafta kuma ka sa shi da alwalarka, to ya halatta idan ka zo yin alwala ka yi shafa a kansa. Yanzu kamar takalmar 'yan sanda, takalmar sojoji, takalmar 'yan agaji, dogayen takalmar na masu igiya masu wannan, ya halatta su shafa a kai. Ba cewa aka in ka zo alwala sai ka ta kwaɓe shi ba, amma da sharaɗin lokacin da za ka sa takalmin da safa da alwalarka, ma'ana ƙafarka akwai alwala, sai ka saka takalmin, to shi ma ya halatta kai ta shafa a kai. So 'yan hizba ya halatta, ko 'yan agaji ko soja ko ɗan sanda, in azahar ta yi ko la'asar, ai kun ga akwai mashakka, shari'a ba ta son wahalarwa, akwai wahala wannan kwafciririn takalmin a ce sai ya kwance igiyarsa wajen minti 20 kwancewa, ɗaurawa ma 20, ya zo safarsa, ga safar soja ga ta nan sai dai addu'a, ko ba ka ba ne ba, da ta ɗan sanda da ta ɗan hizba ma gaba ɗaya, kar a ce na ce soja kawai. To shari'a ta ce ka shafa a kai ka wuce. Ina fata ana fahimta. Ba na manta wata rana a Saudiya mun je aikin hajji, muna dawowa, amin mutumina, a airport irin an aje mutane ɗin jirgi bai zo ba, sai sojojin Saudiya irin masu kula da mutane sai suka zo gungu guda, suka zo yin alwala.
Da suka zo yin alwala gaba ki ɗayan su ba wanda ya cire takalminsa, suka yi alwala kawai suka shashafa kawai suka miƙe. Sai na ji wani yana cewa, ka gani ko daman an gaya mana waɗannan maƙiya annabi ne, kaga alwalarsu. Wallahi haka yake bala. Ya ce ai wahabiyawa ne, ai ba sa son Allah, dama waɗannan mutanen kaga irin alwalarsu, kaga ba sa wanke kafa, kaga shafa suka yi a kafarsu. To kaga wannan wanda ya wannan magana ya nuna jahili ne fitik, original mai rijista jahilcin ma baya zuwa makaranta. Kaga yanzu soja ko ɗan sandan Saudiya ya fi shi ilimi, su suna karatu, suna zuwa makaranta, suna sauraron malami. Da haka da sojan Najeriya da na Saudiya da na Ingila da na Amerika, duk wanda ya zo alwala in ya ga dama, matuƙar ya sa takalminsa da alwala, ya yi shafa ya wuce wurin. Sunna ce kuma annabi ya tabbatar, kuma akwai hadisai. Na'am, ko kana shakka ne na kana ta kallo na ne?
Allah ba da lada. Wannan ya ce malam Allah ya saka da alkhairi, ya saka maka da gidan aljanna. Ya ce malam, mai hukuncin braces, wato abinda ake sakawa ya taimakawa haƙori, shin musulmi ya halatta ya saka?
Ya taimaki haƙori ta yaya? Me braces ko graces?
Braces.
Braces, to na gane shi. Shi wannan braces, wato idan mutum yana da matsalar haƙwaransa kamar sun zama gatso. Me gatso? Wanda haƙwaransa suka babbaje, wani ya yi gaba, wani ya yi baya, wani ya ciki, ko wani ya yo gaba haka dukansu, ko suke ciki haka, shine ake ce da shi gatso. Akwai wanda zaka ga ko bakinsa baya iya rufewa saboda haƙorin ya fito. To ba laifi ba ne ya je asibiti a ɗaɗɗaure su da wannan sarƙoƙin braces ɗin. An gane, sukan iya yin shekara, ya danganta ga yadda likita ya sa, ko shekara 2. To sai ga an sa su kamar haƙorin maka haka, wasu ƙarafuna ne an ɗaure haƙorin, haƙorin ne ake ɗaure shi sai a matse shi. In ya daɗe a haka, in dasashin ya tsutsuro, to sai ya koma normal. Halal ne, ba laifi ba ne don mutum ya sa shi a bakinsa. Allahu alam.
Wannan kuma ya ce malam, menene gaskiyan cewa babu kyau mutum ya riƙa yin azumin nafila ranar Asabar?
Na'am, akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda ya zo a riwaya, la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum. Kada ku yi azumi ranar Asabar sai in azumin farilla ne. To amma wannan hadisin malamai sun yi ta magana a kansa, wasu sun raunana shi, sun ce bai da inganci, wasu kuma sun soke shi, suka ce ai an samu a riwaya an ce annabi wani lokacin yana yawaita azumi ma Asabar da Ladi. Ɗaya kenan. Na biyu, wasu suka ce ai annabi ya ba da doka cewa ya halatta mutum ya siyamu Dauda. Siyamu Dauda kana ya sumu yawman wa yuftiru yawman, ya sha yau gobe ya azumi, ya sha yau gobe ya azumi. Yanzu in dai mutum zai azumin siyamu Dauda, afdalu siyam kenan, shine grade 1 a azumi. Ai ko dole wata rana in zai sha yau gobe, zai sha yau gobe, wata ran yayi ranar Asabar. To kaga duk waɗannan wasu dalilai ne da suke nuna ashe akwai yiwuwar a yi azumin ranar Asabar idan ta kama. So gaskiya ne akwai malaman da suke hana yin azumi ran Asabar. Ko ni da a cikin fatawata ina bayar da fatawa akan rashin halaccin yin azumi ranar Asabar. To amma karanta waɗannan hujjoji da dalilai da bayanai malamai suka yi sai yasa na sauƙaƙa ra'ayin wannan fahimta ɗin. Kuma akwai malamai tabbas da suka tafi akan wannan ra'ayi ɗin. Wasu kuma suka ce eh to inda uzuri in ya kama, kamar kayi azumi gobe za ka sha, kayi azumi gobe za ka sha, ya faɗa Asabar ba laifi. Ko kuma azumin Arfa ya faɗo ran Asabar sai a ce ba ra'ayi ba, ko azumin Ashura ya faɗo ran Asabar sai a ce ba ra'ayi ba. Tabbas wasu ɗin sun hana kar a yi, amma wasu ka ce a'a, tunda akwai sababi akwai dalili za a yi. To zance mafi inganci idan uzuri ya inganta ya gindaya na a yi azumin sai a za a iya zuwa a yi. Wasu malaman sun ba da Halaccin haka, wallahu ta'ala alam.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam, wannan kuma yana neman ya san nawa ne misalin zakka na malam.
Malami mai wa'azi, komai sai an tambaye ka. To ni da ba kuɗi ba ne da ni ba ya za a tambaye ni nisabin zakka? To naira miliyan 2 ne da 500,000 da wani abu. Wajen kamar dai ka ce da wajen 600,000. 2,500,000 da wani abu. Abinda ake nufi, duk mutumin da yake da kuɗi, ya mallaki kuɗi wuri na dukan wuri, 2,500,000 da wani abu a kai, kuma suka shekara, shine sharaɗin zakka, ya zama milkan kamilan, mallakarsa ne, ba wai rabi nasa rabi bashi ba nasa ba, a'a, mallakarsa shi halak malak. Ha? Sannan kuma sun shekara ko a ajiye ko ana juya su. To wannan in shekara ta zo, in iya wannan kuɗin yake da shi, to zai buga su a kalkuleta, ya raba su kashi 40, ya ɗauki kashi ɗaya ya ba wa Allah, shine zakkarsa. Kaga ba wahala ba yawa, bai wuce ma 30,000 da wani abu ko? Ya wuce haka, ya kai 50? Eh, to 40 ko? To wannan shine. To daga wannan 2,500,000 da wani abu har zuwa miliyan fantaba sama.
Na'am.
Kawai kuɗi, in dai kuɗi ne, me za ka yi? Za ka haɗa su ne a lissafi da kalkuleta ka, sai ka haɗe su nawa kake da shi, da gidajenka, kadarorinka, motocinka wanda ba na hawa ba, na neman kuɗi, gidajen biredinka, wasu filaye da ka saya ka jefar don kadara, kayayyakinka da kake da su na kuɗi, injuna, menene menene, duka sai ka buga su a takarda a matsayin kuɗi, tunda ba kuɗinsu ne a hannunka ba, amma kadarori ne a zube. Sai ka zuba, ka buga lissafin su, kuɗinsu yanzu nawa a ƙiyasi da za a sai da su kaza ne, sai ka haɗa su da kuɗin raw cash da kake da shi, da na banki, da na kasuwa, da na shaguna, da wanda ake mu'amala da su, da na aljihu, duka sai a haɗe a buga lissafi a ga nawa ya bayar, sai a buga shi kashi 40, sai a bawa Allah kashi ɗaya tak, shikenan. Amma duk da haka abun mamaki, masu kuɗi da yawa ba sa bayarwa. Masu gidajen haya, duk wanda ya sai gida na haya ya bayar, sai ya ba da shi zakka. Ko ya sai gida a matsayin kadara ne gidansa, ya bar shi ga wasu suna amfani da shi, in ya zo zakka sai ya cire. Amma gidan da kake amfani da shi ko da miliyan 1000 ne, ba a cire mai zakka. Motar da kake hawa, in dai amfaninka ne, ko da ta kai miliyan 100 nawa, ba a cire mata zakka, kuma ko su nawa ne, ka hau wannan ka canja, ka hau wannan ka canja. Ina fata ana fahimta. Ba a cire masa zakka duk abin da ake amfani da shi. Amma gidan biredinka, filayenka, gonakinka da ka siye su a matsayin kadara, wannan sai ka cire musu zakka, ba wanda kake tukawa kake cin abinci da su ba. Ina fata ana fahimta. Allah ya ba mu kuɗin da za mu cire zakka. Na'am.
To saboda ƙurewar lokaci, ina ga za mu taƙaita tambayoyin nan. Sai masu neman addu'o'i, wannan ya rubuta ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya, yana neman a taya shi da addu'a, kakarsa ba ta da lafiya yau tsawon wata 4 tana kwance. Wannan kuma ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya saka wa malam da gidan aljanna, amin. Malam a taimaka masa da addu'a, a taimaka mata da addu'a, ta ce ta haifi yara har sau biyu amma Allah bai sa sun samu ba, sannan yanzu tana ɗauke da na uku, da fatan Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya sa kuma ya yi amfani shi.
Taib, na san akwai masu addu'o'i, akwai masu buƙatu a wannan majalisi. Shi ma mai karanta tambayoyin na san da 'yan buƙatunsa, ko shi ya rubuta wani abu ma ba a sani ba, Allahu alam. Ba mamaki, ai ba haram ba ne idan ka rubuta ka ce wani ya ce ai masa addu'a, halal ne ai. So muna fatan Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu. Muna tawassuli da wannan lokaci kuma da wannan wata, ya Ubangiji, duk wanda yake da larura, ya Allah ka yaye masa. Muna tawassuli da wannan zama da muke yi duk shekara, muna karanta littafin Allah, muna neman yardarsa. Ya Ubangiji, duk wanda yake da buƙata yake roƙonka a wannan wata, ya Allah Cikin rahamarka, cikin jin ƙayinka, cikin tausayinka, cikin agajinka, ya Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Allah ka biya mana buƙatunmu. Marasa aikin yi a cikinmu, Allah ka ba su aikin yi. Masu aikin yin, Allah ka tsare musu. Wanda suke kasuwa, Allah ka yalwata musu. Wanda suke aikin gwamnati, Allah ka yi albarka aikinsu. Wanda suke neman siyasa ko kujera, Allah ka ba su sa'a ta zama alheri gare su. Allah ka zaɓa mana mutanen kirki, mutanen ƙwarai. Ya Allah, muna roƙonka a wannan lokaci, halin da muke ciki a ƙasar nan, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka raba mu tashin hankali a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ubangiji Allah, ka ba mu ni'imar da kake ba wa dukkan bayinka na ƙwarai. Ya Allah, ka ba mu yalwataccen arziki a Najeriya. Ka raba mu da talauci a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ka raba mu da ta'addanci, ka raba mu da zubar da jini, ka raba mu da kashe-kashe, ka raba mu da zalunci masu zalunci. Ya Ubangiji, ka yalwata mana, kada ka kuntata mana, kada ka matsanta mana. Duk 'yan uwa da suka ba da tallafi da gudunmawa, musamman wajen tafiya wa'azi na gidajen kurkuku da kai musu agaji, Allah ka karɓi wannan taimako, da mazansu da matansu. Marayu da ake ƙoƙarin taimaka musu, Allah ka ba mu ikon taimaka musu. Allah ka ba mu ikon agaza musu.
TV a kafar YouTube, dandalin YouTube, don samun wanzajjen jar alaban daban don tattaunawa kan aure, ta yadda za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan ƴaƴan dandalin YouTube don samun wanzajjen jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa. TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa. Rawa 2348050249130. Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya. Jaiz TV, dan na ƙuri'arka, latsa jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa.